Assalamu alaikum masu sauraron mu, Cima Zaune, babi na 23. Idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya inda Suraj ya janyo wayarsa. Yana ji a ransa da a ce yana da lambar wayarta da sai ya kira ta ya tashe ta a wannan tsakiyar daren da ta hana idanuwarsa da ƙwaƙwalwarsa hutawa. Shi ma ya tashe ta a nata baccin domin ya san wataƙila yanzu tana can tana ta baccinta, wataƙila ma har da munshari. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Halo? Wa kika hana bacci? Ya ce lokacin da ya kara wayar yana magana tamkar yana waya da ita. Eh, ai zan kama ki, kuma idan na kama ki sai na miki bulala. Ya ƙara faɗa har lokacin wayar tana kunnensa. Kina so na? Ya ƙara tambaya yana kare da wayar a kunne. Da sauri ya sauke wayar daga kunnensa. Da sauri ya sauke wayar daga kunnensa, sai sannan ya dawo hankalinsa ya kuma fara fargaba da abin da yake. Ikon Allah, so yana neman ya zautar da ni, ya faɗa cikin sanyin murya. Wayar ya shiga latsa yana fatan hakan ya ɗauke masa kewar da baccin zai sace shi ba tare da ya sani ba. WhatsApp ya shiga sai ma ya rasa mai zai yi. A ransa yana raya dama a ce tana da waya, da sai mata magana ko ta online ne. Sauka ya ma rasa wace kafar sada zumunta zai leƙa, domin shi mutum ne wanda chat bai wani dame shi ba. Gallery ya shiga, a take hotunan da ya shiga suka fito raɗau a kan wayar tashi. Hoton wata kyakkyawar mace Balarabiya ya hanga yana mamaki. Wace ce wannan ɗin? Sai da ya danna kan hoton. Hoton ya fito raɗau a kan wayar, a firgice ya tashi zaune, hannunsa har karkarwa yake. Ganin hoton Usai a wayar tana murmushi. Wucewa ya ƙara ganin wani ma nata wanda style ɗin ya bambanta da na farko. Sai da ya ƙara wucewa ya ga wani, a na huɗun kuma sai ya ga hotonsa ne. Mamaki al'ajabi ya mamaye duka ilahirin jikinsa. Ya ma rasa wani tunani zai yi, shin ya aka yi hoton ya zo wayar shi? Tunanin da ya fi masa yawo a rai kenan. Ko dai aljana ce? Ya tambayi kansa yana jin wani sabon tashin hankalin. Yana tunanin shin idan har ba mutum ba ce ya zai yi da ransa, ina zai sa zuciyarsa, wa zai tallafi soyayyar da yake mata? Hannu ya kai ya shafo fuskarta a jikin hoton, hannun nasa yana karkarwa ga wani matsanancin tsoro da ya far masa lokaci guda. Ikon Allah, yanzu Hassu ko tsoro ba kya yi kika taɗa matar mutane, wannan hajiyar da ta yi jibga kamar tayar motar ɗaukan shanu. Dada ta ce lokacin da take cin cinyar kaza. Hasu tana ba da labarin abin da ya wakana a gidan ciyaman tsakaninta da Hajiya. Yo Dada, tsoron me? Haka kawai ita ba da ci kunya ko tsoron Allah babu ba, ta daga hannu ta kwashe fuskar tsohuwar nan da mari. Ai ƙarfi a zuciya yake ba a girma ba, kuma bar ganin ta yi bokaka. Wallahi ba wani nauyin arziki ne da ita ba. Ina taɗa ƙafar sai ga ta wance kakar a kamar an barar da gari a ƙwarya. Sosai Usai take dariya har da riƙe ciki, Amina ma dariyar take, domin abin ya bata dariya, saboda ta san ko me aka ce yaran za su yi, to fa za su aikata, don ma yanzu sun yi sanyi da suka zo birni. Amma a ƙauye sun addabi kowa, to ya lafiyar kura ma bare ta yi hauka. Ku nutsu sosai dai ku bi iyayen ɗakin ku sau da ƙafa, kar ku yi abin da zai sa ku rasa aikin. Musamman ma ke Hasu da tsohuwar nan take miki sha'awar auren ciyaman. Ciyaman ɗin ma na birnin Gumel, Dada ta ce. Dada fa ni da ƙarancin shekaruna ba zan auri tsoho ba. Yaro sharaf zan aura. Ke dalla rufe wa mutane baki. Shin idan kin auri yaron yarintarsa za ki ci ki dafa ko ko yaya? Ko kuma a shekarunki kusan 15 ɗin da kike yarinya? Ko kin manta duk sa'anninku suna ɗakin miji, wasu sun haihu wasu har da yara biyu ma. Da a ƙauye ne har wani jinkirin aure ake yi, inda yarinya ta samu miji yi mata ake. Ke dan Allah ma ya miki alam na shara za ki aure a birni, birnin ma mai kuɗi? Kuma mijin jibgegiya ba? Usai ta ce tana dariya. Dada kin ganta ko? Hasu ta ce tana zumbura baki. Wallahi ki kiyaye ni Usai, ai har gara wata wainar da ta wake, ke da kuma shinshinin baki samu ba shine har kike yi wa wata dariya? Yo ai sannu sannu ba ta hana zuwa, Usai ta ce tana dariya har lokacin tare da yi wa Hasu gwalo a fakaice. Dada, wai yaushe ne za ku fara shirin komawa gida ne kar fa malam ya yi faɗa. Amina ta faɗa kamar an fusgo maganar daga bakinta, ko ma dai kamar wadda ta yi suɓutar baki, ita ma tsintar kanta ta yi da faɗar hakan. Amina ni kike faɗa wannan maganar? Dada ta faɗa tana rabka salati kamar za ta ari baki. Cikin sanyin murya Amina ta shiga girgiza kai tare da ƙoƙartawa ta ce, Dada ba fa wani abu na ce ba, to akwai wani abu da zaki ce wanda ya fi wannan Amina? Da bakin ki ke korata daga gidanki, wato zaman wata ɗayan da muka yi shine har muka gundure ki?
Kuma maganar malam zai yi faɗa, ya daɗe bai yi faɗan ba. Ko na faɗa miki ba da izininsa na taho ba? To bari ki je in faɗa miki, ni ba da niyyar tafiya ƙauye a kwana kusa, tunda ba mijinki ba ne yake ba mu abinci, bari ki ce nauyi ya masa yawa. Wannan ruɓaɓɓen gidan da muke ciki da wannan ɗakin mai ƙurunƙus tamkar mutum yana kwance a kan itace, shine zaki min wannan tambayar rainin hankalin? Dada abin ba bai kai nan ba, amma in har maganar ta ɓata miki rai ki yi haƙuri. Da haƙurin ta mutu sadakan nawa kika bani? Ai ni kin gama kunce mini zani a kasuwa a rada Amina. Yanzu wannan in a kunnen kishiyoyina kika yi wannan maganar ai kin bar ni da abin faɗa da gorace-gorace. Ki yi haƙuri Dada. Ba wani haƙuri, ai su dama mutane sai sun cuce ka suke baka haƙuri. In dai kin ji suna bada haƙuri to cutar mutum suka yi. Ni da nake sa ran na yi ƙaura birni ma baki ɗaya, amma ki sha kuruminki. Ba a wannan kwarɓaɓɓen gidan zan zauna ba. Ki ƙaura to Dada, ni ma zan ji daɗin hakan. Ƙarya kike wallahi Amina, babu wani daɗi da zaki ji, sai dai rashin daɗin ƙaurowar tawa. Yanzu ma da na zo balaguro kin nuna gajiyawa, bare ne ƙaura. Ni ban sani ba ma ko dai so kike mu ki wata yake da mijinki. Dada ta tara numfashin Amina tare da katse mata maganar da take tsuru-tsuru. Aminar ta ganin ƙaramar magana ta zama babba. Da alama ma maganar tata tana neman wuce makaɗi da rawa. Dada tun da anti ta baki haƙuri ki haƙura mana, Hasu da Usai suka haɗa baki. Yo in ban yi haƙuri ba hauka zan yi? Ai ta ci albarkacin ku wallahi, ku da kuke nemo mana abincin ma muke ci muke murmurewa ba ku gaji ba. Sai ita kuma ba ku ga yanzu ba ma sai da ta ci abincin ta yi ƙoshi ta yi gyatsa sannan ta rattabo wannan jawabin. Kuma shi uban naki da kike cewa zai yi faɗan wataƙila ma yana can yana jin daɗi an rage masa nauyin ciyarwa. Dada ta ce tana taɓa baki tare da ci gaba da cin namanta. Ita dai Amina siyam ta tashi ta shige ƙuryar ɗaki tana ta mamakin mahaifiyar tata da zama guri ɗaya da siriki bai dame ta ba. Abu ba na kwana 3 ba har wata guda, kuma yanzu ma ba ta da niyyar tafiya. Suraj. Ruma ya furta a hankali yana tashi zaune, tunawa yadda cewar ya ba Ruma wayarsa ta saka masa caji, kuma dai ya san ita ce ta kawo yarinyar faɗin Ummi, sannan ya san rawar kan Ruma za ta iya ɗaukan yarinya a hoto da wayar tasa. Zaune yake gangar akan gadon, idanuwansa da basu samu bacci ba kafa a jikin fuskar wayar, yana ta kallon hoton kamar zai saka hannu ya fito da ita daga wayar. Zuciyarsa sai wani fatfat take yi. To me yasa yarinyar nan ta bar hotunan a wayar nan? Ya jefa kansa tambayar. Tunani ya shiga yi na sai ya gano dalilin da yasa ta yi hakan, amma bai gano komai ba. Shiru ya sake har lokacin idanuwansa kafa a jikin hoton, wanda yake ganin tamkar bai taɓa ganin wani hoto mai kyau kamar wannan ba. A gefe ɗaya yana ta yaƙi da zuciyarsa na son sai ya gano abin da ya sa Ruma ta bar hoton, don ya fara zaton ko dai ta san ƙudurin zuciyarsa na son yarinyar da ya kamu da shi. Amma iya tunaninsa sai bai gano komai ba, domin ya san Ruma tana da ƙarancin shekaru. Shekarunta ba su kai ta iya gano ainihin abin da yake damunsa ba, tunda iyayensa ma ba su gane ba bare ita. Kuma ya san Ruma tana da nutsuwa da sanin ya kamata, sai dai ɗan rawar kai irin wanda ba a rasa kowane yaro da shi ba. Wataƙila ta manta hoton ne saboda babu wata wayar da za ta mata, kuma lokacin ka bata wayar ta saka maka caji. Wani ɓangare na zuciyarsa ya ce. Wata irin nauyar ajiyar zuciya ya sauke, yana ƙara jin ƙaunar ƙanwar tasa wato Ruma yadda ta bar hoton Usai a wayar tasa. Wannan ba ƙaramin ceto zuciyarsa ya yi ba, ko da bai daina jin abin da yake ji duka ba, to tabbas zai samu sassauci. Duk da ya san ita ma Ruma ta bar hoton ne a rashin sani, saboda ta san ba ƙaramin ɓata mata zai ba idan ya san ta masa wasa da waya. Bayan sai da ya mata magana, amma kuma gashi abin da ta yi ɗin ya yi amfani. Hakan ma ya sa ya ƙudurta a ransa cewar ba zai nuna mata ya ga hoton ba ko maganan makamanciyar wannan ba zai mata ba, tun da gashi ta taimake shi. Koma ya kwanta yana ƙara sakin wata ajiyar zuciya tamkar wanda ya sha kuka ya ƙoshi. Hannu biyu akan wayar tana zumin hoton, yana jin wani ni'imtaccen daɗi a ransa idan ya kalli fuskarta. Da haka bacci ɓarawo ya awon gaba da shi. Bai samu tashi ba sai asuba. Yamma kamar kullum suka taho kamar yadda suka saba. Suna tafiya suna hira har suka zo ƙofar gidan su Ruma. To amarya ciyaman a gaishe mini da shi, Usai ta ce cike da tsokana. Banza ta mata kamar bata ji me ta ce ba. Ki gaishe min da masoyinki, Usai ta ce da ɗan ƙarfi yadda Hasu za ta ji, da yake ta juya tana tafiyarta tamkar ma ba da ita take ba, saboda ta san idan ta biya tsokanar Usai sai su kwashi 'yan kallo.
Ki ce ina gaishe shi da kyau. Maganar ta tsaya jin ta ɗan bugu da jikin mutum da yake tana ɗan ja da baya-baya. Siraj da fitowarsa daga gate ɗin gidan kenan ya ji muryarta tana cewa ta gaishe da masoyinta, a ransa ya ce, "Ke kuma wa zai gaishe miki da naki masoyin?" Ya sha'afa da kallon wani ɗaurin ɗankwali da ta tokara ture ka gatsiya. Sai ya ji tana a gaishe mata da shi, aiko wani ƙololan baƙin cikin kishi ya tokare masa maƙoshi. Ya ji tamkar ya kifa mata mari. A ganinsa akan me za ta ce tana gaishe da wannan mijin? Ki ji ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Bai ankara ba ya ji ta bugu da jikinsa, da sauri ya haɗo girar hagu da ta dama. Ya murtuƙe fuska, ita kuma jin ta bugu da jikin mutum ta juyo da sauri don ganin katoɓarar da ta yi. Akwa a fuskar shanun nan tasu ta yi wa idanunta masauki. Na shiga uku ni Usai, an kuma mace ta haifi mace, ta ce a ranta tana haɗiye wani yawo. Ke ba kiya kallon gabanki saboda shirme? Ya ce yana ƙara haɗa rai ganin ta tsorata da abin da ta masa kamar ma duk ta diriri ce. Wallahi ban gani ba, na juya ina yi wa Husaina magana ne, amma ka yi haƙuri yaya. Ta ce cikin sanyin murya dan sai da ta danna zuciyarta ma ta kwantar da murya saboda ba ta son ana yabanta sallah ta kasa alwala. Wato kowa yana yabanta ta zo ta ɓata rawarta da tsalle. Dan dama saboda tana aikin nan suna samun abinci kullum da tana gargaɗinta akan kar ta nuna halinta. Amma da babu dalilin da zai sa ta bashi haƙuri. Suraj kuwa a nasa ɓangaren wani daɗi ya ji, yana jin tamkar ya taka rawa. Jin ta kira shi da yaya, duk da ba shi ne karo na farko da ta kira shi ba, amma sai ji wannan ɗin na musamman ne. Ji ya yi da mata ta magana babu ƙaƙƙauta, shi kuwa da ya samu rediyo. Ki kiyaye sai kina zuwa kina bangazar mutane, wannan ya zama na ƙarshe da zaki ƙara bangaza ta. Idan kika ƙara zaki fuskanci hukunci, ya ce yana nuna ta da yatsa har lokacin fuskarsa a murtuke. Inye, ji samun wuri tusar asuba. Sa'a ka ci ma ba usan ƙauye bace ba, da ina ji zan bige ka ɗin, zan kwasa kuma da gudu. Kuma in ba wani ikon Allah ba, sai ka yi sati ko a hanya ba mu haɗu ba. Wataƙila ka kai ƙarata wajen Dada, ta ce a zuciyarta, a fili kuma ta ce, Insha Allah ya Siraj, ta ce tana ɗan wani sunkuyar da kai. Shi kuwa kansa ne ya masa wani mugun gingiringim, musamman da ta ce yaya ta haɗa da Suraj ɗin. Sai ya ji duk duniya babu wanda ya fita iya ambatar sunan Suraj, don jiya ya tafi kowa iya faɗa. Nan ta shiga ta bar shi tsaye yana jin tamkar wanda aka yaye masa wani duhu daga fuskarsa. Saboda magana kaɗai da ita ya ji daɗi, yana ganin ma kamar ya fito da ƙafar dama, wato ya fito a sa'a. Tana shigewa ya juya ya ƙare wa layin kallo ya ga babu kowa. Wani tsalle ya daka yana mai cewa yes. Bayan sati 2, Hasu ce tsaye a babban falon Alhaji ɗan iya tana mofin, don yanzu abubuwa sun daidaita a gidan. Duk da ba duka ba, amma dai yanzu Hajiya ta yi sanyi saboda ba ta juya Alhaji kamar yadda take juya shi a baya. Yanzu ko magana ta masa da tsawa tana fuskantar mummunan hukunci. Duk da dai idan ka kalle shi ka san ya dawo asalinsa na ciyama, amma kuma dai akwai abubuwan da ba a rasa ba. Domin ciwon ɗan rana ɗaya ne, sauƙi kwa sai a hankali. Duk da dai Hajiyar ba ta ajiye makaman yaƙinta ba, tana nan tana faman biye-biyen malamai. Duk da yake duk inda za ta je ana tabbatar mata da cewa komai ya warware, kuma da wuya komai ya sake komawa daidai. Domin yanzu tsari ne duk a jikinsa tamkar wanda aka katange shi. Bata san cewa ita ma iya nata tashin tsaye ta yi ba. Tana masa addu'o'i, tana sa shi yana yi, tana kuma bayarwa da abin sadaka ana taya ta. Wannan dalilin ya sanya ko ta karɓo maganin ta biya maƙudan kuɗi, sai ta ga babu abin da maganin ya. Duk ta bi ta zauce ta fita hayyacinta, gani take shi kenan ta rasa damarta. Domin ta wurinta matsawar bata gara namiji ba tana gasa masa aya a hannu, to tabbas gani take ta rasa komai na rayuwa. Tab, lallai iska tana yawo da mai kayan kara. Shi yasa idan ta tuna cewa iya ce makasudin faruwar komai na lalacewar ayyukanta, tunda ita ce ta ɓarar da nonon akan miyar da ta saka wa Alhaji maganin. Sai ta ji tamkar ta bi dare ta shaƙe iyar ta kashe ta saboda haushi da takaici. Mafin ɗin falon take cikin nutsuwa, sanye take da riga da siket 'yan kanti masu shege kyau, wanda iya ce ta siyo mata kala biyu da doguwar riga ita ma kala biyu, sai leshi da atamfa. Kayan sun masifar mata kyau tamkar da ita aka ƙera su. Falon baka jin komai sai ƙarar TV. Alhaji da ya saka wata babbar riga ya taho daga sama zai sauko, sai ɗaga babbar riga yake yana saɓawa. Tsayaye sai da ya ga ya daidaita babbar rigar sai kuma yake gyara zaman hular tashi. Ya kama hular da hannu biyu yana gyarawa tamkar an ce ya sake idanuwansa a ƙasa. Ai kuwa ya hangi Usai tana goge tiles, ƙasake ya yi tamkar wani wawa.
Baki sake yake kallon ta tamkar ya samu tibi. Haka ya ƙura mata idanuwa. Musamman kasancewar matarsa Hajiya sun gume miyaga ta babu wani tsayi tamkar buhun masara. Ta yi wani jibgaga ta baje, wannan kuma sai ga tamkar sabuwar halitta 'yar shafal da ita. Shi kawai ma bai san ya sha'afa ya shiririce a kallonta ba, sai mofar da ta subuce daga hannunta ta faɗi. Ƙarar faɗuwar mofar ne ya dawo da shi daga shagala da yi da kallonta. Sunkuya ta ta ɗauki mofar ta ci gaba. Shi kuma da ya fara takowa, dan da a tsaye ma yake ko tafiyar ma ba zai iya yi ba. Ya shiga saka ƙafafuwansa yana tawa ba tare da ya san inda yake sakawa ba, domin hankalinsa yana kan kallon 'yar mutane. Ita kuma bata san wainar da ake toyawa ba, mofin ɗinta kawai take yi. Shi kuwa da yake yanzu ta ɗan matso saitin matattakalar tana gogewa, haka ya taho don ko takalmi babu a ƙafarsa da yake ya bar takalmin a falo, kuma da shi yake son yin amfani. A step na biyun ƙarshe ya ɗora ƙafarsa, aikon laimar ruwan da aka yi mofin ɗin santsi ya ɗauke shi ya tafi sulu. A take ya shiga baza hannuwa yana neman inda zai dafa. Hasu ba ta san abin da yake wakana ba, sai ganin mutum ta yana zazzara idanuwa. Kafin ta tantance sai ta ji ya riƙe ta saboda kar ya faɗi. Hakan ya daidai da shigowar Hajiya. Ganin Alhaji riƙe da Hasu sai da ta kusa zaucewa. Na shiga uku jama'a, ta ƙwala uban ihu da har ɓangaren Iya. Ihun da ta yi ne an karar da Alhaji da kuma Hasu da duk ta ruɗe ma. Iya kuwa jin ihun nan daga ɓangaren Alhajin sai ta yi zaton wani abin ne. Dan banda haka a kiɗa mata taho da gudu zani yana neman faɗowa. Ta doshi ɓangaren domin ganin abin da yake faruwa tunda ta san Hasu tana can tana aiki. Hasu menene? Iya da shigowarta ta jefa Hasu tambayar. Dan ko ta kan Hajiya ba ta bi ba. Alhaji kuma lokacin ya saki Hasu, daman kafaɗar ta ce riƙo saboda kar ya faɗi. Shigowa ne da gansa a rungume da juna, cewar Hajiya da zuciyarta take soyuwa. Gashi yanzu babu wannan matsayin da take da shi na baya, komai ya ƙwace mata. Bare ta hukunta Alhaji da Hasu saboda wani irin raɗaɗi da zugin kishi da zuciyarta take mata. Ƙarya kike makira, ki ƙaraci duk makircinki amma babu abin da zaki iya, kuma yarinyar nan zama daren babu wanda isa ya fitar da ita. Na ce miki rungume na same su fa, Hajiya ta katse iya maganar fuska Hajiya hawaye shaɓe-shaɓe. Ke dalla rufe wa mutane baki. Ko turmi da taɓarya kika ce min kin gansu ba zan taɓa yarda ba, mai kishin bala'i. Amma bai san yadda zaki tafi mijinki ba, kuma ki rubuta ki ajiye Hasu sai ta auri ɗan Iya. Tun bata kai ƙarshen maganar ba, Hajiya ta daka tsalle ta zauna tare da miƙe ƙafa ta shiga ihu. Tana tuje gashinta da ɗan kwalin kan da ta yi naɗi. Wallahi ni kaɗai ce matarsa, ba da kishiya a gidan aure. Ta ce tamkar sabuwar mahaukaciya, ji take tamkar ta yi hauka idan aka ambaci wata mace, ma'ana idan aka alaƙanta mace da mijinta. Ko ta kan Hajiyar Iya bata bi ba, ta juya. Hasu tana biye da ita da yake daman ta gama aikin. Alhaji da bai samu halin furta ko da uffan ba, gani abin da yake faruwa kamar almara. Duk da dama ya san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya, amma dai a nashi tunanin Iyan ta faɗi haka ne don ta ƙara tada wa Hajiyar hankali, don shi bai ɗauki cewa maganar gaske ba ce. Tashi ki fice min a ɗaki, ba na son rashin tunani. Yanzu kawai daga faɗar magana sai ki zauna kina ta rasgar kuka kamar ƙaramar yarinya akan wannan ƙanƙanuwar yarinyar. Ai Iya ce ta faɗa, komai kuma zai iya faruwa, kuma ai kishiya ba ta ƙarama. Yanzu wannan yarinyar da kin yi jika da ita ma a haihuwar kaji kike wa wannan buloƙoƙon? Yo kana ganin ta ƙarama sai ta ƙwace mini kai? Ƙwace goruba a hannun kuturu ai ba zai yi wahala ba, ya ce yana saka takalminsa ya fita daga fat ɗin. Ya kama hanyar waje saboda jiransa da mutane suke yi. Ya bar ta tana ta kuka kamar an ce uwarta ta mutu. Yana fita ta fito ta kama hanyar ɓangarenta, tana zuwa ta zube akan gado tana ta kuka. Hasu kuwa da suka koma ɓangaren Iya, rantsuwa ta shiga yi wa Iya akan cewa Alhaji zamewa yayi, shine ya dafa kafaɗarta don kai ya faɗi. Daina rantsuwa ɗiyar nan, na san halin ɗana, sannan kuma ko ba wannan ba ke ma zan shaide ki. Shune ne kawai ake son miki. Sai a lokacin Hasu ta ɗan ji daɗi a ranta jin an yarda da ita. Ranar da wuri ma ta bar gidan da la'asar ɗin fari, tana zuwa ta ringa tsayuwa a ƙofar gidan su Ruma tana jiran Usai. Tab, lallai Hajiyar nan da alama kika auri mijinta wata rana sai ta miki shegen duka. Usai ta ce jin Husai tana ba ta labari. Ta sanya ranta a inuwa ma ba auren wannan mijin nata zan yi ba. Ni kuma wannan yayan Ruman ne ya cika kallo wallahi, kawai sai mutum ya sakankance sai yake kallon sa. Usai ta faɗa tana kallon ‘yar uwar tata. Ko dai meye ne, wa ya sani ma?
Kuma da kafin in zo babu 'yar aikin da take shiga masa ɓangaren nasa, amma yanzu ya mayar da ni tamkar baiwarsa. Yau ko da yaushe ya ce Ummi ta tura yarinyar nan Usaina ta gyara mishi ɓangarensa. Ta ƙarasa faɗa tana kwaikwayon muryarsa, dariya sosai Hasu ta ƙyalƙyale da ita tana cewa, ko dai ko dai, ban gane ko dai ko dai ba, ko dai yana ciki. A'a, kin manta yana waje, ƙarewar ciki. Wannan ɗan jijji da kan, kina ganin Ikram din haɗuwarta da gayanta amma bata masa ba, baya ra'ayinta.
Daɗi iya daɗi, sumbatu iya sumbatu a gurin oga. Hajiyata, kin gwada wannan sirrin mai taken cinnaka ko kuwa kawai labarinsa kike ji? Hajiyata, idan kina so ki samu oga a tafin hannunki, babu boka babu malam, to ki jarraba wannan sirrin mai taken cinnaka. Yana maganin sanyi, yana saka cikowar gaba, yana ƙara sha'awa, ga kuma ƙarin daɗi da kuma ɗanɗano. Sannan uwa uba yana matsi da kuma sauƙawa da mace ni'ima. Sirrinsa kuma mallaka ce. Kun san dai Hajiya Mira ta saba kawo muku zafafan mallakoki iri daban-daban. Ba na muku rantsuwa a kan kowace mallaka da na kawo muku, amma akan wannan sirri mai taken cinnaka zan iya rantse miki. Domin duk wata matsala da ta dame ki a gidan aurenki, mijinki ne kuke yawan samun matsala da shi, ko kuma kule-kulen 'yan mata yake yi, ko kuma wata macen ce ta ɗauke wa mijinki hankali a waje, matsala kuke samu da dangin mijinki ko kuma iyayen mijinki, ki yi amfani da sirrin cinnaka ki sha mamaki. In dai kika gwada wannan sirrin ba ki samu biyan buƙata ba, ki dawo in baki kuɗinki. Amma fa ina da sharaɗi, ba na ba wa mai kishiya. Ina da tarin mallakoki iri daban-daban wanda masu kishiya za su iya amfani da shi ba tare da sun cutar da abokanan zamansu ba. Amma ita wannan mallakar ba na ba wa mai kishiya, domin idan kika yi amfani da ita mijinki ya kusance ki, to tabbas zai iya rabuwa da kishiyarki. Kin ga kuwa kin zalunce ta. Hajiya Mira tana da sirrikan mallakoki iri daban-daban kamar su hatsabibiyar mallaka, mallaka mai sirinji, mallakar ƙarin kunama, mallakar mutuka raba, raƙumi da akala, shu'umar humra, shu'umar mallaka, bita zaizai. Kai akwai tarin mallakoki iri daban-daban. A ɗayan ɓangaren muna da magungunan ni'ima iri daban-daban, maganin matsi, turaren farin jini ga 'yan mata ko zaurawan da suke buƙatar mazajen aure. Muna da set ɗin mai jego da kuma set ɗin amarya. Uwa uba muna da maganin gyaran nono sadidan, zuma da kuma gari, sannan akwai na haɗiya. Dukkansu kuma na gargajiya ne. Sannan akwai maganin ƙara ƙiba ga wanda suke so su cicciko ta ko'ina su yi ƙiba. Muna da maganin hips garanti, dukkansu kuma na gargajiya ne. Akwai kuma maganin rage timbi ko kuma ƙiba. Kai akwai sirrika daban-daban domin Mirabi Herbs, wato kamfanin Hajiya Mira, mata zalla yake kulawa da su. Da haka idan kina da wata matsala a matsayinki ta 'ya mace a cikin gidan aurenki ne ko a wata mu'amalar rayuwa, ki garzayo Mirabi Herbs domin tattaunawa da Hajiya Mira da kuma samun shawarwari. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano, kan titin Zoo Road, Amana Plaza, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9. Sannan muna aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin: 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199, wato 070 68 55 80 96, 081 42 80 01 99.